الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna rana ta 10 ga wannan wata na Ramadan mai albarka, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. ‘Yan uwa musulmi, a wannan rana za mu ƙari juna da abubuwan da suke faruwa cikinmu waɗanda ka iya lalata mana ibadar. Ya kamata mu kula, mu kiyaye kada mu yi su. So da tari a irin wannan lokaci, idan aka ce wato azumi ya nisa har an yi goman farko, za ka ga ana ta faman kaiwa da kawowa wajen siyo takalmi, siyo kayan da za a sa da abubuwan da suka yi kama da haka. To ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye siyo suturar da idan mun sa ta Allah ba zai yarda da mu ba. So da tari za ka ga wasu je sun siyo sutura wacce take za ta bayyana da tsiraici, musamman ga mata, saboda ana shirin za a yi fitar sallah. Babu ko shakka wannan maimakon ida mana yarda Allah da rahamarsa da gafararsa, to sai dai fa ya ja mana fushinsa. Saboda haka ba daidai ba ne mu yi irin wannan. Za ka tada irin wannan lokaci wani zai ce to tun kafin a je ga goma ta ƙarshe wajen yin aski a cincirundo, ya zamanto bai sami yin askin sallah ba, bare ya je a masa aikin askin sallarsa. Amma sai ka tada askin da zai yi ba fa wanda zai yarda da shi a gurin Ubangiji. An ɗebi wato wani sashi na kansa, an ɗebe gashin, wani sashi kuma an tila shi timi, kai ka ce kayan gamo ne a kansa. Wanda irin wannan askin ya saba koyarwar addinin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin wani yaro an aske wani ɓangare na gashin kansa, an bar wani ɓangaren ba aske ba. Sai manzo yake cewa ko dai a aske gashin kan nan duka ko kuma a bar shi duka. Kenan koyarwar addinin mu, idan ka bar sumarka to ka gyara ta, idan kuma za ka aske to ka aske yadda ba za a yi wani ɓangare a aske wani ɓangare ba a aske ba. Irin wannan kwaikwayo ne ga waɗanda ba musulmi ba da suke irin wannan. To mu musulmi da muke neman yardar Ubangiji, irin wannan shiga ba ta kamace mu ba. So da haka ba daidai ba ne da sunan za ka yi wato ainihin askin sallah ka je ka yi askin da ya saba koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da sunan za ka yi ɗinkin sallah a yi ɗinkin da zai jawo fushin Allah. Wannan ba daidai ba ne, bai kamace mu ba. Har yau daga cikin abubuwan da yake faruwa da mu a dai irin wannan lokaci na wato ainihin ibadar azumi, za ka tar da wasu idan sun je lokacin shan ruwa an tila abubuwan ci rututu wanda ba za su ciwu ba ga mutum. Kuma sannan shi bai san ice in ya ci ɗan wanda ya kamata ya ci ba, ɗauki sauran ya bayar don neman yardar Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari a irin wannan wato ainihin ranaku masu albarka. Idan mun kai azumi, ɗan abin da Allah ya sa maka iya ci, to abin da ya ɗoru a kai a nemi lada da lahira da shi. Kada a bar shi ya lalace, ba a ci ba kuma ba a bayar ba. Wannan asara ce. Ga asara abin da Allah ya bayar an banzatar, gashi kuma Allah yana cewa wala tubazzir tabdira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kada ku ɓannatar da abin da aka ba ku na arziki. Hakika masu banzatar da abin da suke da shi su ɓannata ‘yan uwan shaiɗan. Kuma Allah yake cewa wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kada ku ɓannatar da abin da aka ba ku na ni'ima, na abinci da abin sha, sutura da makamancin haka. Hakika Allah baya son bayin da suke ɓannatar da abin da ya ba su. Saboda haka idan Allah ya baka abin da za ka yi buɗe baki ko abin da za ka yi sahur, abin da ya ɗora a kai a taimaka wa bayin Allah a nemi lahira da shi. Kada a bari wato ainihin ya lalace ba a cika kuma ba a mura ba. Wannan ba daidai ba ne. Har wa cikin abubuwan da suke faruwa da mu a irin wato ainihin waɗannan ranaku masu albarka, wasu kuma shagalta suke da wasanni. Zai kai azumin bai ci ba, bai sha ba, bai biya buƙatar sha'awa da iyali ba, bai yi zancen banza, bai aikin asha ba, amma sai dare ya yi sai ya ƙarar da daren a kallace-kallacen abin da zai kusanta shi ga Allah. Daga wannan tasha ya tafi wannan tasha, kuma ba abin da Allah ya yarda da shi zai kalla ba. Daga kallon fina-finai na batsa sai fina-finai wanda suke wato ainihin na wasanni da ba su kamata ba. To irin wannan sai dai su tauye mana alkhairin da muka samu. Ba daidai ba ne wato ainihin raya mu da irin wannan. Wani kuma za ka tarar bal ɗin da bai yi ba da rana ita ce sai ya rana, maimakon ya tafi gurin tafsiri.
Ko ya damu da karatun Alƙur'ani ko abin da ya kama da haka, sai ka tarar bai yi ba. Saboda haka ƴan uwa, mu ƙoƙari mu ribaci waɗannan kwanaki. Allah ka datar da mu alkhairin da ke cikin su, ka kiyashe mu yin asarar wani abu da za mu yi na ibada a cikin su. Ƴan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.